In Allah ya nufin shi da alheri, ba shi wazirai na gari haka.
To ni a tawa fahimtar akan wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya nufin shugaba da alkhairi, sai Allah ya taimake shi da wuzara a sidikin. Kaga sai mu ce wazirai na gaskiya, ko mu ce in shugaban ƙasa ne sai mu ce ministoci na gaskiya. In gwamna ne a jiha sai mu ce kwamishinoni na gaskiya. In ciyaman ne a lokal gamman sai mu ce kansiloli na gaskiya.
Na'am.
In kuma sarki ne a majalisa sai mu ce sai Allah ya kewaye shi da mutane na ƙwarai. A babban abin da ya wajaba ka ƙara lura, kamar wata kalma da na faɗi a makon da ya gabata, ina kyautata zato a wani littafi na Shehu Abdullahi Gwandu na ga kalmar, inda ya ce idan ka zama shugaban jama'a, mutane uku ke biye da kai. Mutum na farko, mutane na farko su ne wa'inda suke binka, suke son ka don Allah kaɗai kurin. Wanda in baka manta ba na ce wa'innan wa'inda ke son mutum don Allah, suke bin shi don Allah, ba sa so su ga ya kuskure, kullum daidai suke so ya yi. To su kuma suke wahala a ƙarƙashin manyan 'yan siyasar ƙasar nan. Sai ka ga shi ɗan siyasa wata ɗabi'a yake da shi, idan ya ga kai nashi ne, to kai ba ta kanka yake ba.
Na'am.
Wani kuma wanda yake abokin gaba shi yake hari ya jawo ya zama nashi, kai ka zama nashi. Maimakon kai ɗin nashi ya gina ka, ya taimake ka, ya ƙarfafa ka, yanda wasu nauye-nauyen ma za ka kare mai ba sai an je kan shi ba, sai a kasa yi maka haka. To wa'innan duk da haka wannan ƙauna da soyayya da yi don Allah su ci gaba da yi, Allah zai ba su lada.
Malam, kafin ka ci gaba, ya haƙuri, a wannan gaba ne na tuna wani ɗaya daga cikin gwamnonin kudancin ƙasar nan. A gwamnati biyu da ta gabata a can baya. Kusan ai an yi irin haka, wani abokinsa, abokin magana sai yake ce masa, kai baka ƙarfafa kowa, baka taimakon kowa sai masoyanka. Yace kai ka bari in ka zama gwamnan ka taimaki maƙiyanka.
Okay. To kaga wannan shine. To yawwa,
Shi ma masoyansa yake ba muhimmanci shi. Yace to kai ka bari kai in nan da ka zama gwamnan garin su ɗin, kai je ka taimaki maƙiyanka.
to ka gani, to kaga wannan shine abin lura.
Na'am.
Abu na biyu ko mutum na biyu su ne in kana mulki za ka ga wa'inda yake za ka su zo su kuma su kewaye ka don kana masu abin da suke so.
Mm.
Za ka ba su kwangila mai tsoka, za ka ba su mukamai, za ka yi masu kaza, za su kai masu kaza. Su kuma irin wa'innan su ma in ka daina yi masu wannan abin, su ma babin makiya za su koma. To su ma ba a ce ka hana su ba, taimaka masu.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa yakan yi kyauta wasu lokuta ga wa'inda ma yake tunanin ba su tare da shi ɗin don ya jawo hankalinsu zuwa gare shi. Na fata ka fahimta, ya taɓa yin irin wannan kyautar, ya ba mutanen Makka, ya ba su, ya ba su, aka kawo wani ya ba shi raƙuma 100, ya sake ƙara mai 100, ya sake ƙara mai 100.
Muna fahimta. Mm.
Sai wasu mutanen Madina hankalinsu ya tashi, suka fara ƙorafi.
Mm.
Manzon Allah ya ce to ku ba kwa yi haƙuri ba, su a ba su dukiyar su tafi da ita, ku kuma a bar ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ya natsar da zuciyarsu. To kashi na uku su ne wa'inda na ambata, wa'inda suke bin shugaba don ya gagare su, ya fi ƙarfinsu. To su kuma wa'innan kullun neman sa'a suke akan shugaba.
Mm.
Su duk abin da za ka yi masu ba yanda za ka yi ka faranta masu rai.
Na'am.
In ka yi abin kirki su ce ba ɗabi'ar ka bace, sa'a aka ci. In ka yi abin tsiya su ce ai daman mun gaya muku halin shi kenan.
Mm. Subhanallah.
Su ba yanda za ka yi ka kyautata masu. To su irin wannan ba abin da zai raba ka da su, sai su falaki da nasu da su ayatul kursiyu da sauransu.
Mm.
To a nan abin da dai nake so in fito da shi, Idan Allah ya azurta ka ka zama shugaba, yi ƙoƙari ka jawo mutanen ƙwarai kusa da kai, wayanda yake za su riƙa baka shawarwari kana tattaunawa da su.
Mm.
Wannan zai baka mafita akan shugabancinka. Kaga hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk Allah ya ba shugabanci na mutanen da yake daga mutum 1 zuwa 10, to idan alkiyama ta tsayi zai zo an ɗaura hannun shi da ankwa, don yi misali da handcuff a yau, an ɗaure hannuwansa zuwa wuyan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai adalcinsa ya kuɓutar da shi, ko kuma zaluncinsa ya aukar da shi cikin wutar jahannama. Bi ma'ana, kaga abin da ake buƙata idan kana shugaba, to nemi mutanen kirki wanda za su riƙa baka ingantattun shawarwari, wanda za su tsare ka idan alkiyama ta tsayu. Wanda duk ke maka fadanci, ranka ya daɗe, waye waye waye, idan alkiyama ta tsayu aka ga tsaye da kai gaban Allah subhanahu wa ta'ala, to cikinsu babu wanda zai zo ya baka kariya da tallafi. Na taɓa ganin wani hadisi na wata baiwar Allah wadda ake kira Mahazumiya. Malaman hadisi suna ce mata Mahazumiya, amma sunanta Fadima, Baƙuraisha ce. Sai ta je ta sata a wani gidan da aka saba da ita, takan je in za ta anguwa a bata aran abun wuya. To in an zo, ta san inda ake ajewa, ta san inda ake ɗaukowa. Shikenan, wata rana sai ta zo ta sace wannan abun wuya, sai aka kama ta. Da aka kama ta, ganin ai Baƙuraisha ce, sai manyan Ƙuraishawa suka yi taro na gaggawa, suka ga ai bai dace su bari a yankewa Baƙuraisha hannu ba. Sai suka ce to ai ya kamata mu naɗa irin abin da ake kira high delegate power, su je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a nemi ceto kada a yanke mata hannu. Aka yi tunani tuwa za a naɗa ya zama ciyaman na kwamiti. Sai aka ce a naɗa Usamatu ɗan Zaidu, domin shi Usamatu ana mai laƙabi da cewa shi masoyin manzon Allah ne kuma ɗan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka jagorantar da shi ya zama ciyaman na kwamiti don a je a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan bayani. Ai kafin Usama ya gama bayani, hankalin manzon Allah ya tashi, idan shi ya yi jawur, jijiyoyin wayan manzon Allah da sun tashi. Kawai sai manzon Allah ya tashi ya shiga gida. Ba daɗewa sai ga manzon Allah ya fito sallallahu alaihi wasallam. Kafin ma manzon Allah ya fito, Usamatu ɗan Zaidu ya tabbatar an cuce shi da aka naɗa shi wannan ciyaman na kwamiti. Manzon Allah yana fitowa sai ya dubi Usama, yana cewa: "Ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Ya Usama, a tashfa'u fi haddin min hududillah? Yanzu kai Usama, kai ne da kanka ka zo kana neman a baka ceto daga cikin ɗaya daga cikin haddodin da Allah ya ce a yi a bayan ƙasa?" Ya ce wallahi da manzon Allah ya fara maimaita wannan kalma, da hankalin shi ya tashi har sai da ya gurin da ma dai a ce ran nan ne ya zo yana bako zai musulunta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dama abin da ya halakar da waɗanda suka wuce kafin ku kenan, iza saraka fihimu sharif tarakuhu. Idan babban mutum ɗan gidan wane ya yi sata, sai ku ƙyale shi, ba ku hukunta shi. Wa iza saraka fihimu sharif aqamu alaihi alhadd. Amma in wani mai rauni ya yi laifi, sai ku tsaye da haddi a kansa. Sai manzon Allah ya ce: "Wai milla," bi ma'ana ina rantsuwa da Allah, law saraqat Fadimatu binti Muhammad laqadatu yaddaha. Wallahi inda Fadima yar Muhammadu za ta yi sata, wallahi sai na yanke hannunta. Sannan manzon Allah ya sa aka kawo Fadima Makhzumiya, aka yanke mata hannu. Sardauna, bari in abin da ya sa na kawo wannan misali, kaga anan wannan shine fa'ida da amfanin makusantan shugaba na ƙwarai.